Alhamdu, godiya ta ga Rabbi sarkin da ya yi ni bawansa, ikonsa ne ya sani nake yaban shugaban halittarsa, inda ya da rai da ƙaunar Rasuli bege ba za mu daina ba, komai ruwa da iska da zafi sanyi ba za mu daina ba. In har na samu sirrin ganin ka ko da mafarki in duba, maikin ka ko harara yayi mini ba za na tanka ban zaba. In har an gayyacen za na jura wahalar zuwa garin nisa, in an taɓa na awaya na zo na bege Rasulu ba wasa. Guzurin zuwa na ke lahira da begen da na yi cikin Hausa, tsira na rayuwa ta Rasulu dan yayi kiran mu mun amsa. Zuma an santa zaki gare ta in har an baka kalasa, shi ko yaban ma'aiki zaƙinsa dukkan jiki yake kunsa. Tilasa a so shi, tilasa a bi shi, bege gaɗa hamin nisa, dan babatun mu fasa yabansa ko za mu ba da raifansa. In mun yabansa daidai ne, ya kama zuciyoyi ne, ko da cikin mafarki ne, masu mu gan shi daidai ne. Ni ban da damuwa in har na buɗe 'yan idanuna, gano masoya da da ni ƙauna ta suke da begena. Murya ta yo amo na san manzan mu dai yana jina, dan yanzu babu mai farautar mun zuciya ta bar ƙauna. Na ƙwalla shela na kirayi iyama jiya yaban ƙauna, samun farin ciki a kiyama to sai da san abin ƙauna. Idan babu ɗa lahira in an je jiki fa zai ƙuna, kowa ya kama ɗa hani kam shine cikar muradina. Ko da ina ruwa kusa da kada zan kirayi manzona, zai bani mafita in sarrafa dabbar da za ta min barna. Na ji na gani yarda masoya suke fa kallona, tamkar na ganin manzo kullum cikin babacci na. Soyayya rayuwa kaso da tamkar kana gani na fa, duk wanda ya yi hakan zai zama ya gan shi babu waiwai fa. So na faranta rai da shauƙi ruhi ya zama cikin tsarki, kuma rayuwa da san aiki zai sa ka gan shi a mafarki. Samari ku nazari, Allah ya ba mu ɗadan sauƙi, mata a sauƙaƙa a aljannar Rabbi nan ake yauƙi. Masoya Rasulu kun gane, masoya Rasulu mun gane, masoya Rasulu kun gane, masoya Rasulu mun gane. Alhamdulillah.